Shin kana son sanin waye Kwankwaso da Kwankwasiyya? Tsarin siyasar haƙon kuɗi kenan da bautar da talakawa irin ta 'yan jari hujja. Amma fa wannan daga alƙalamin Dr. Auwalu Anwar kenan, malami masanin falsafa, marubuci, mai fassara kuma masani a fannin tarihin ƙasar Arewa da adabi. Tsakar dare Bahaushe ya ce shi ne maraicen kura, kuna can kuna barci, ana nan ana ta ƙulle-ƙulle. Wata rana a ƙulla alheri, wata rana kuma akasin haka. Sawaba zuwa asara shine taken wannan makala wadda muka ga cewa akwai ilimi a cikinta dangane da lamarin siyasar Kano da tsaftace ta. Don Allah ku biyo mu. Daga sawaba zuwa asara, baje kolin kasuwancin siyasa a Kano. Alƙalamin Dr. Auwalu Anwar ya fara da cewa alaƙar Kwankwasiyya da NEPU ko PRP ita ce kwaikwayon sanya jar hula kawai, a cewar wani dattijan Kwankwasiyya. Daga siyasar aƙida zuwa kasuwancin siyasa. A wannan wata shekaru 75 da suka wuce, gagarumin al'amari ya faru a Sabon Gari a Kano. Kafa jam'iyyar 'yan arewa masu aƙidar ci gaba ta NEPU Sawaba da wasu samari takwas masu kishin ƙasa suka yi ranar 8 ga watan Agustan shekarar 1950. Abba Mai Ƙwaru da Bello Ijumu da Baballiya Manaja da kuma Musa Kaula da Abdulkadir Ɗanjaji da Garba Bida da Mudi Sipikin da kuma Magaji Ɗanbatta suka haɗu a gidan Bello Ijumu mai lamba 9 a titin Ibadan a birnin Kano don kafa jam'iyyar da za ta kalubalanci zaluncin mulkin haɗin gwiwar masarautun gargajiya da 'yan mulkin mallaka a arewacin Najeriya. NEPU ba jam'iyyar siyasa ce ba kawai, wani gangami ne na masu aƙidar burin 'yantar da talakawa daga zaluncin da ake yi musu bisa jajircewar gyara tsarin masarautun gargajiya a arewacin Najeriya da samarwa ƙasar 'yanci. Duk da NEPU jam'iyyar lardin arewa ce, waɗanda suka kafa ta sun kasance masu hangen nesa da kishin ƙasa. Lokacin kafa ta da mahangar da take wakilta sun wajabta a yi zurfin tunani game da yanayi da shugabancin siyasa ya tsinci kansa a Kano. Mafi cancantar mubayi'a ga cikar NEPU shekaru 75 ita ce a yi karatun ta nutsu game da rugujewar tsarin hancin shugabanci, maimakon a ɓata lokaci ana ta biki cike da hargowa da hayaniya maras amfani. Ta waɗanne hanyoyi mafi shaharar ƙungiyar siyasa a Kano Kwankwasiyya ta haɗu ko kuma ta kauce wa aƙida da manufofin NEPU Sawaba waɗanda aka san Kano bisa turbar su? Ta yaya aka maye gurbin dabarun gwagwarmayar tabbatar da adalci, tsarkake aƙida da kawo daidaito a cikin al'umma da siyasar tumasanci, bautar ganin ido da kuma baje kolin kasuwancin siyasa? Wannan sharhi ya yi bayanin harkokin siyasar da ake ciki da tsarin tafiyar da shugabanci da ya biyo bayan zamanin NEPU a Kano, musamman yadda siyasar aƙida ta zakuɗa wa kasuwancin siyasa wuri ya yi zaunawan dirshan a tsakanin al'umma. Ta hanyar waiwaye da hararo tarihi, sharhin ya tattauna yadda aka gurɓatar da siyasar sadaukar da kai ta zama siyasar saye da sayarwa har aka samu haɓakar Rabi'u Musa Kwankwaso a fagen siyasar Kano. Bugu da ƙari, an bayyana illolin da ke tattare da irin wannan mummunan sauyi ta fuskokin siyasa da tattalin arziki da zamantakewa. Sharhin ya yi kira da babbar murya ga masu ruwa da tsaki a cikin al'umma don kowa ya kawo tasa gudunmawar har a farfado da kyakkyawar siyasar aƙida irin wadda tarihin NEPU da PRP ya shimfiɗa a Kano. NEPU mai tarihin ceton al'umma. Manufofin NEPU da aka bayyana a ƙudurin Sawaba na shekarar 1951 su ne tubalan da aka gina aƙidar ma'abota siyasar gwagwarmaya da kawo sauyi a Arewa. Manufofin sun ƙudiri aniyar abubuwa guda biyar. Na ɗaya, wargaza halarcin mulkin gado kamar yadda tsarin sarautun gargajiya ya tanada. Na biyu, fahimta tare da bayyana rashin jituwar rundunar ƙawancen 'yan koren Turawa da talakawa a matsayin yaƙi tsakanin azzalumai da abin zalunta. Na uku, Demokradiyyantar da hukumomin mulki su kasance makaman ceton al'umma. Na huɗu, ƙalubalantar zaluncin sarakuna ta hanyar wayar da kan al'umma su rungumi matakan juyin juya hali. Sai na biyar, shimfiɗa sabuwar aƙidar mulki wadda za ta tabbatar da adalci da 'yanci da kare mutuncin ɗan adam. Kwararar aƙidar NEPU da jam'iyyar ceton al'umma PRP, musamman a ƙarƙashin jagorancin ma'abocin ilimi da ɗa'a irin Malam Aminu Kano, ta dasa sayoyin siyasar gwagwarmayar kawo gyara da sauyi don tabbatar da adalci. Ajiye aikin Aminu a Oktoban 1950 don ƙalubalantar cin hanci da rashawa da wariya da ci da gumin wani yadda tsarin masarautun gargajiya ke tafiya, ɗaura yaƙin murƙushe zaman ta ci barkatai da al'umma ke ciki ne. Tarihin siyasarsa cike yake da mutunci, muhawarar ilimi da neman daidaiton al'umma. Waɗannan abubuwa ne suka haifar da aƙidar siyasar da Kano ta taso a cikinsu shekaru aru-aru da suka wuce. A jamhuriya ta biyu, PRP ta bunƙasa ayyukan NEPU har gaggan masu ilimi irin su Chinua Achebe da Wole Soyinka da Bala Usman suka rungume ta. PRP ta faɗaɗa harkokin tallafawa raunana da yin tasiri ga dubban mutane har suka shiga siyasa da tabbatar da Najeriya a matsayin ƙasa mai cikakken 'yanci maimakon 'yar koren Turawan Yamma da Amurkawa. Kiraye-kirayen PRP ga al'umma a fili yake: siyasa ba rumfar saye da sayarwa bace a kasuwa, siyasa fagen dagar kare mutuncin ɗan adam ce. Shin menene ta'adojin sojoji ga siyasar aƙida? Farmaki ga siyasar aƙida ya faro ne a lokacin mulkin Janar Ibrahim Badamasi Babangida, wato 1985 zuwa 1993, ta hanyar tursasa wa mutane shiga jam'iyyu biyun da soja ya kafa, jam'iyyar masu sassaucin ra'ayi NRC da jam'iyyar 'yan gabadai-gabadai SDP. Babangida ya tumɓuke jijiyoyin siyasa daga hurumin al'umma. Waɗannan jam'iyyun soja sun kasance masu ƙishin ruwan sahihiyar aƙida, kuma an samar da su don son su haɗe kawunan masu ido da tozali wuri guda maimakon bunƙasa harkokin dimokuraɗiyya. Makircin sojoji na kwance auren da yake tsakanin siyasa da al'umma ya haifar da mummunan tsarin gina dillalan siyasa da biyayyar kuɗi hannu da kuma bautar gumakan siyasa masu ɗauke da sunan shugabanni ba bisa cancanta ba. Zakuɗawar jama'a daga ɓangaren siyasar aƙida zuwa dandalin kasuwancin siyasa ba bagatatan ya afku ba, tsararren lamari ne. Ɓangarori da jami'an tafiyar da harkokin jam'iyya suka kasance wulaƙantattu, gatanci da son kai suka maye guraben aƙida da cancanta. Don haka kamfen a siyasa ya koma ciniki da kasuwanci a maimakon yunƙurin kyautata rayuwar al'umma da gina ƙasa. Kano, wuri da ya kasance cibiyar aƙida da yunƙurin tabbatar da adalci a tarihin siyasar arewacin Najeriya, ya rikide zuwa dandalin baje kolin kasuwancin siyasa. Nan da nan sai wasu irin shugabannin siyasa barbarar yanyawa suka bullo, ba ta hanyar jajircewa bisa aƙida da sadaukar da kai ba, sai ta hanyar tsananin son kai da haɗamar mulki da damfarar siyasa. Sai ƙararrawar gwanjan mukaman jam'iyya da na gwamnati ga masu kuɗi hannu ta binne kirarin shelar yunƙurin ceton al'umma da jarumtaka. Nan da nan sai ya kasance mafiya muhimmanci da dacewa a harkokin siyasa ba su ne waɗanda suke da kyawawan halaye ba, su ne masu hannu da shuni ko 'yan lele. Taka rawar 'yan uku, Shekarau da Ganduje da Kwankwaso. A tafiyar da harkokin siyasa a Kano bayan shuɗewar PRP, mutane ukun da suka fi sauran 'yan siyasa tasiri har tsawon shekaru 25 su ne Ibrahim Shekarau da Abdullahi Umar Ganduje da kuma Rabi'u Musa Kwankwaso. Kowannensu ya yi zango biyu, shekaru 8 a karagar mulkin jihar Kano. A wuyan gaba ɗayansu alhakin gurɓacewar siyasar Kano daga gwagwarmayar tabbatar da aƙidar gyaran al'umma da kuma gina ƙasa zuwa baje kolin kasuwancin siyasa ya rataya. A 'yan kwanakin nan an samu tarayyar ra'ayoyin masu sharhi akan harkokin siyasa da al'amuran yau da kullum, ƙwararru da masana, kamar tsohon mai bayar da shawara na musamman kan harkokin addini a zangon farko na mulkin Kwankwaso shekarar 1999 zuwa 2003, wanda ya sake riƙe mukaman kwamishina a ma'aikatan ilimi mai zurfi da harkokin addini da kuma gwamnatin Gandujiya a shekarar 2019 zuwa 2023, Muhammad Tahir Adamu Baba Impossible.
Da shugaban ƙungiyar gamayyar malamai ta jihar Kano Ibrahim Khalil cewa alhakin ci gaban gurɓatar tarbiyyar matasa da rugujewar jam'iyyun siyasa kacokan yara ta yi a wuyan waɗannan hamshakan 'yan uku saboda rawar da suka taka ko kuma suke takawa har yanzu. Tabbas kowanne ɗayansu yana da irin nasa gararin a matsayinsa na mutum ko na ɗan siyasa. A daidai nan zan bayyana yadda jama'a suke kallon alaƙar su da taɓarɓarewar harkokin zamantakewa da tattalin arziki da siyasa a jihar Kano. Zan kuma faɗi fahimta ta da tsarin ayyuka da tsare-tsarensu na siyasa ga al'umma. Don kore shakka, ba ni da matsala da kowanne ɗayansu. A gaskiya ina da kyakkyawar dangantaka da Ganduje, ni da Shekarau muna matuƙar mutunta juna. Dabarun Kwankwaso na zaburar da mutane da cafke su gangam da riƙe alaƙar biyayyarsu na bani sha'awa ƙwarai da gaske. Duk da haka, ƙaunar Kano da kasancewa ɗalibin tarihi sun rinjaye sauran al'amuran masu kai kawo a zuciyata. Ibrahim Shekarau. Mutane na ɗaukar Shekarau a matsayin mai ƙarancin laifi akan sauran, ba shi da ɗagawa, bai yi girman kai ba ko lokacin da yake gwamna, shigarsa ofis bata haukata shi da giyar mulki ba, ba mai kallonsa a matsayin ɓarawo, ba a zarge shi da sace kuɗaɗen ƙananan hukumomi kai tsaye ko ta dabarun ƙirƙirar asusun haɗin gwiwar boge don manyan ayyuka na musamman ba. Duk da haka, kasancewarsa ɗa ko uban ƙungiyar ɗalibai musulmi MSS a lokaci mai tsawo, kuma wanda guguwar farfaɗo da shari'a ta wargoshi kan kujerar gwamna, saɓanin mutumin da ya gada mai yi wa harkar farfaɗo da shari'ar musulunci riƙon sakainar kashi. A zamaninsa an ga gaggawar ƙoƙarin musuluntar da tsarin tafiyar da gwamnati da hukumominta. Shekarau ya zurarar da lalitar jama'a wurin biyan buƙatun ƙungiyoyin addini da na mutane masu kai kawo da siffar wakilcin addini. Ɗauraye ayyukan siyasar Shekarau da ruwan addini ya sa wasu zaton a fannin addini ya samu digirinsa maimakon lissafi. Duk da tsantseninsa na riƙe amanar dukiyar al'umma, ana zarginsa da rauni wurin kare martabar asusun gwamnati, bai kasance mai sa cikakken ido da tsawatarwa ko hukunta maɓarnata a cikin ma'aikatansa ba, duk da an zargi wasu da taɓargaza da ha'inci. Haka kuma 'yancin da ya ba ƙananan hukumomi a lokacin mulkinsa ya tona asirin zurfin almubazzaranci da ƙwarewar cin rashawar jami'ansu. A gaskiya Shekarau bai yi nasarar gabatar da muhimman ayyukan inganta rayuwar al'umma ba a lokacin mulkinsa. Hankalinsa ya fi karkata wurin ƙoƙarin gyaran zukatan mutane ko a daidaita sahu. Ya ƙirƙiri hukumomi barkatai irin su hukumar shari'a da hukumar Hizba da sauransu a yunƙurinsa na neman cimma wannan buri. Duk da rauninsa a harkar shugabanci, Shekarau ya fahimci bambance-bambance da ke cikin al'umma kuma ya yi ƙoƙari wurin kwatanta adalci da sasanci a tsakaninsu. An samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a zamaninsa maimakon zaman ɗarɗar da ake danganta Kano da shi a lokutan baya. Bayan kyautatawa ƙungiyoyin addini, Shekarau ya ba da kulawa da tallafi mai gwaɓi masu kama da almubazzaranci ga masarautu da sarakuna. Wannan ne ya sa sarkin Kano Ado Bayero ya naɗa shi Sardaunan Kano a matsayin godiya ko kuma tukwici. Ƙawancensa da masarautun gargajiya ya saba wa manufofin NEPU da PRP, duk da cewa masarautun sun kasance burbushin al'ada da tarihi. A matsayinsa na ɗan siyasa, Shekarau daidai yake da kyanwar Lami, ba cizo ba ya kushi, wato ba yabo ba fallasa. Ya yi cincirin da mabiya rantsatsu a baya, amma dai sannu a hankali ya watsa su saboda rashin ingantaccen tsarin shugabanci da kuma yawan tsalle-tsalle tsakanin jam'iyyu a matsayinsa na jagora. Ba a ɗauke shi mutum kaifi ɗaya ba, kuma ana zarginsa da yin alƙawura masu harshen damu. Tsirarin mabiyansa da suka rage suna cewa babbar matsalarsa ita ce sha'awar ya daɗaɗa wa kowa, wanda a mafiya yawan lokuta sai ya munana wa kowa. Wataƙila shi yasa ya sake yin alƙawura waɗanda ba zai iya cika su a lokutan da suka kamata ba. Abdullahi Umar Ganduje. Ganduje a ra'ayin jama'a shi ya fi sauran wahalar kwatance, misali yana da faran-faran da mutunta kowa tamkar dillalin alewa, sai dai walwalarsa ba ta nufin labarin zuciya a tambayi fuska, don haka wasu suke yi masa kirarin macijin ƙaiƙayi sari noƙe. Mutum ne mai matuƙar waskiya da zilliya da zamiya, ana zargin ya ɗauki yaudara da riya a matsayin farillan hulɗarsa da dangantakarsa ta siyasa da jama'a. Yana da haƙuri ga wayo kamar dila game da hangen nesa.
Alamun bai amince da kowa ba sai kansa. A matsayinsa na jami'in gwamnati, an ɗauke shi tamkar wata maɓuɓɓugar cin hanci da rashawa. Kwaɗayinsa na handama da wawura da babakere ya wuce maganar haɗama, ya zama tamkar wani gawurtaccen mulkin mutuka raba a cikin ƙoƙon zuciyarsa. Akwai masu zargin duk wata kwangila da gwamnati ta yi a lokacinsa, daga ɗinkawa 'yan jam'iyya kayan ashobi zuwa gina gada, shine ɗan kwangilar. Misali, hotunan bidiyon da aka nuna shi yana karɓar cin hancin daloli wurin wani ɗan kwangila, duk da ya ci gaba da ƙaryata ingancin zargin. Idan ya tabbata gaskiya ne, ba a taɓa samun gwamna da ya wulaƙanta kansa haka ba. Duk da zargin zarmewarsa a harkokin son zuciya, ayyukan gine-gine da gwamnatinsa ta yi ingantattu ne bisa shaidar ƙwararru, wato dai sun saba da ayyukan awon igiya masu muguwar tsada waɗanda gwamnatin Kwankwaso ta yi. Saboda tsananin son kansa, ya kasa riƙe nagartattun 'yan siyasa masu mutunci a tawagarsa, don haka ya gaza samun tabbataccen zatin kansa na siyasa. Kuma yake rakuɓe cikin inuwar Kwankwaso a tsawon shekaru 8 da ya mulki jihar Kano. Yawancin abokanan burminsa a siyasa sun kasance 'yan jagaliyar siyasa da zaune gari banza, mutanen da ba su iya amfanar kansu ba balle su amfanar da wani. Ma'aikata masu amana da 'yan siyasa masu mutunci ba su da wata kima a gaban Ganduje, balle su samu ƙwarin gwiwar tafiyar da ayyukansu a tsanake. A misali, a lokacin babban zaɓen shekarar 2023, yaransa da ya naɗa shugaban jam'iyyar gamayyar 'yanci gaban APC a jihar Kano, Abdullahi Abbas, a fili ya roƙi kar Allah ya kiyaye masifar da za ta tashi idan zaɓen gwamna ya zo. Take addu'arsa ta karɓu, zaɓen ya zo aka kayar da su ƙasa wanwar da halattacciyar ƙuri'a. Abin mamaki, a matsayinsa na gwamna da ya yi shekara 8 bisa karagar mulki, kuma tsohon shugaban jam'iyyar da ke mulkin ƙasa, Ganduje ba shi da wata tawaga muhimmiya ta 'yan siyasa a tare da shi a Kano. Wannan baya nufin babu kilakin siyasa da 'yan iska da 'yan ta'addar da zai iya ɗaukar haya domin su yi masa kwangilar rashin mutunci ko assasa mummunan tashin hankali idan akwai buƙatar haka. Akwai ma'aikata da 'yan boko jingim masu takaicin irin damammakin da Ganduje ya samu na ya gyara muhimman al'amura a jihar Kano, amma ya watsar da gangan. A cikin su ukun ya zarta sauran ilimi, ƙwarewa, wayewa, dukiya da shekaru a lokacin da ya zama gwamna. Jimillar ayyukansa ba ta nuna ya fi sauran tsumma balle ya kaɗa musu kwarkwata. Biyayya ta fi cancanta samun kyakkyawan sakamako wajen tafiyar da ayyukan siyasa da na gwamnati a wurin Ganduje. Abin mamaki, duk da mutane na ganin Ganduje a matsayin matsolo, akwai wasu zaɓaɓɓu mutanensa da abokanan hulɗa waɗanda yake yi wa aiken kuɗi a wasu lokuta, musamman a bikin ƙaramar sallah da babba na kowace shekara. Bisa la'akari da tarihin siyasar aƙida da shugabancin NEPU ya dasa a Kano, mutane na cike da mamaki, shin menene dalilin ci gaban gurɓacewar harkokin shugabancin siyasa a jihar Kano? Rabi'u Musa Kwankwaso. Cikin mutane ukun da ake zargi da alhakin gurɓacewar tarbiyyar matasa da zaƙwanyewar mutuncin siyasar aƙida, Kwankwaso ne kaɗai dirarren ɗan siyasar da yake da ɗimbin magoya baya da suke da tasiri a wurin iya juya akala ko gurɓata tarbiyyar siyasa a Kano. Don haka ya zama wajibi wannan sharhi ya tattara hankalinsa akan Kwankwaso da burin a fahimci yanayin alaƙarsa da tushen masifar da jihar Kano ta faɗa ciki tsundum. Yayin tattaunawar me ya haifar da kasuwancin siyasa har gurɓatar abubuwa ta rinjaye siyasar aƙida a Kano, wajibi ne a yi nazarin tarihin shiga siyasar Kwankwaso, dabarunsa na samun mabiya da bunƙasarsa a fagen siyasar jihar. Shin Kwankwaso sahihin ɗan siyasa ne mai burin gina al'umma ko kwaɗan damfara ne mai amfani da ƙidahumancin mabiyansa don ya ci da guminsu? Amsa wannan tambaya zai fi sauƙi idan aka hararo yadda siyasa ta sauya kamanninta a Kano, daga gwagwarmayar ceton al'umma a ƙarƙashin jagorancin Aminu Kano zuwa kasancewa kamfanin saye da sayarwar Kwankwaso don ya yi safarar mabiyansa ya more ribar cinikin shi kaɗai a bagas.
Ɗimbin masoyan Kano suna takaicin yadda al'amuran siyasa suka taɓarɓare a jihar, har mai ra'ayin riƙau irin Kwankwaso ya samu damar kafa kamfanin siyasa mai ɗauke da sunansa Kwankwasiya. Ya kamata a fahimci ƙauracewa siyasa da sahihan mutane masu mutunci da kyakkyawar aƙida suka yi, ta ba Kwankwaso damar kwakwashe matasa da hure musu kunne su yi masa leburanci, shi kuma a matsayinsa na madugu ya dinga amshe ladan kwadagonsu, kura da shan bugu, gardi da karɓe kuɗi. Sai bango ya tsage kadangare ke samun wurin shiga. Shin menene tarihin siyasar Kwankwaso da dabarun yaƙin sa, domin a fahimci yadda bunƙasarsa ta juya akalar siyasar jihar Kano maimakon kyautata aƙidar gwagwarmayar neman ceton al'ummar ƙasa zuwa fafutukar ƙoƙarin neman mulki da tara dukiya don biyan buƙatar kansa? Tarihin siyasar Kwankwaso ya fara daga zuwansa majalisar wakilai ta tarayya daga mazaɓar Kura Madobi Garin Malam a ƙarƙashin tutar SDP a cikin Yuli na shekarar 1992. Ya zama mataimakin shugaban majalisar a lokacin da kujerar ta faɗo jihar Kano. A shekarar 1994 ya ci zaɓen kai da halinka zuwa taron tattauna tsarin mulkin ƙasa daga gundumar Kano ta tsakiya. A 1999 ya tsaya takarar fitar da gwani a PDP don samun damar tsayawa zaɓen gwamnan jiha wanda ake shirin yi. A ƙuri'un da delegate suka jefa, Ganduje ya yi wa Kwankwaso fintinkau. Nan take wani abokinsa, hakimin Gabasawa Aminu Babba Ɗan Agundi, ya kawo wa Kwankwason ɗaukin gaggawa da haramtattun ƙuri'un da ya ƙirƙira na boge a mazaɓar Gabasawa, don haka aka ce wai ya yi nasarar kifar da Ganduje. Wannan cin amana da su Kwankwaso suka yi ya kusa wargaza jam'iyyar PDP a jihar Kano. Abin mamaki, sai Ganduje ya rungumi kaddara domin jam'iyya ta zauna lafiya kar a yi uwar watsi. Halin dattakon da Ganduje ya nuna ya janyo masa farin jini da tausayi da kuma ƙauna a wurin shugabancin jam'iyyar. Idan da gaske yadda mutane ke zargi Ganduje ya tafka magudin barar da su Kwankwaso a zaɓen gwamna na shekarar 2019, sai a ce ƙwaryar da ta tafi ce ta dawo, wato an yi ramuwar gayya ko an yi wa wanzami tarfa. Daraktan shirye-shirye na yaƙin neman zaɓen Kwankwaso 1999 zuwa 2003, wanda ya naɗa kwamishinansa na ma'aikatar kuɗi Ibrahim Ɗan Azumi Gwarzo, ya tabbatar da sai hancin labarin magudin zaɓen da Aminu Babba ya tafka don a rinjayi Ganduje. A cewarsa, ya yi amfani da wayoyinsa masu lambobi 064 670095 da 064 670096 daga farfajiyar ƙidayar zaɓe, ya tattauna kai tsaye da hakimin Gabasawa domin ya sanar da shi adadin haramtattun ƙuri'un da ya kamata su ƙirƙira don runtuma Ganduje da ƙasa. Ana ba Kwankwaso takara sai ya zama dodo, ya yi watsi da maganar adalci da daidaito a wakilcin ɓangarori ukun da suka zama tubalin gina PDP a jihar Kano, wato NPN ƙarƙashin Aminu Wali, Santsi ƙarƙashin Muhammad Abubakar Rimi, Tabo ƙarƙashin jagorancin Dauda Ɗangalan da Musa Gwadabe. Wannan cin amana da wulaƙanci na Kwankwaso ya firgita dattijan PDP ainin, har wasu suka soma nadamar nasararsa, haka suka ci gaba da zaman doya da manja har lokacin da aka rantsar da shi a matsayin gwamna. Kwankwaso ya kalubalanci dattawan da suka zaɓi Ganduje ya zamar masa ɗan takarar mataimakin gwamna, ya yi wurgi da shawarar wanda suka amince a naɗa sakataren gwamnatin jiha, ya ƙi yarda da mutumin da suka zaɓa ya zama sabon shugaban jam'iyya don maye gurbin Yusuf Baita wanda ya naɗa kwamishinan ciniki da masana'antu. Mai shugabantar tawagar dattawan kuma tsohon gwamnan jihar Kano Abdu Dawakin Tofa ya sanar da ni yadda Kwankwaso ya so ya yaudare shi a lokacin ta roƙon a bar shi ya zaɓi ƙanin Dawakin Tofa Mahmud Baffa Yola ya zamar masa ɗan takarar mataimakin gwamna. Sai Dawakin Tofa ya sanar da shi bai iya abin kunya da cin amana da rashin mutunci ba. Ashe tuni Kwankwaso ya gama tsara idan har Tofa ya amince da jingine Ganduje, to wani mutum daban, Bello Hayatu Gwarzo, zai ɗauka su yi takara tare ba Mahmud ba. Shin ta yaya Kwankwaso ya yi mugun ƙarfi har ya zama alaƙaƙai a siyasar jihar Kano? A gaskiya, duk da siffofin gazawar da suke tattare da Kwankwaso, akwai wasu dalilai da dabarun da suke bashi rinjaye akan abokanan hamayyarsa tun 1999. Misali, yana da ɗumbin dukiyar da ya tattaro ta hanyar amfani da kujerun da ya riƙe.
Na mukaman gwamna da ministan tsaro da mamba a kwamitin gudanar da hukumar raye yankin Niger Delta NDDC kenan, da kuma jakada na musamman a Darfur. Ya kware a shirin zaune na kan a farga a duk ayyukansa. Yana da naci da juriya, yana da baiwar lakantar iya tafiyar da harkokin siyasar mutane na can ƙasa, saboda yau da gobe bata bar komai ba. Ya fahimci durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne, yana durƙusawar yaudara cikin gaggawa tare da ladabin Yahudanci don neman biyan buƙatarsa. Dabaransa na tuntuɓar neman mabiya da ƙulla alaƙar dindindin da su sun dace da yanayinsa na jemage a cikin tsuntsaye ko ba ƙauye ɗan birni. Gogewarsa ta karatun boko da abotarsa da alƙarya sun mayar da Kwankwaso ɗan birni. A duk lokacin da ya gwamutsa da mutanen karkara sai ya juye kuma ya saje da su ta fuskokin zantukansu da al'adarsa idan ta yi ruwa rijiya. Samun ɗan siyasa mai dangantaka ta ƙudƙud da mutanensa na can ƙasa babban jari ne gami da baiwa ta musamman. Wurin da gizo yake saƙar shi ne ta wace hanya yake amfani da irin wannan dangantakar. A nan ake gane ɗan siyasar kirki da na banza. Yadda yake tafiyar da mabiyansa akwai mamaki, yana gutsitsira su ne domin ya samu damar fahimta da mallake su shi kaɗai. Misali, malaman jami'a, ma'aikata, ƙwararru, tsofaffin jami'an tsaro, 'yan kasuwa da sauransu, waɗanda suka miƙa ragamar wuyansu a hannunsa, ya tokare su a iya ƙananan hukumominsu wurin gudanar da ayyukan ƙungiyar Kwankwasiya. A don haka shine kaɗai ya san haƙiƙanin abin da yake afkuwa a cikin kowace ƙaramar hukuma da sauran sassan jihar baki ɗaya. Kwankwaso ba shi da muƙaddashi ko wani muhimmin kwamiti mai alhakin sa ido ga 'ya'yan Kwankwasiya jimillarsu. Duk kwamitin da ya kafa don yin wani aiki kwatankwacin wannan, sai ka tarar naje kana yi ka ne da gangan. Na fahimci waɗannan dokokin shiga Kwankwasiya waɗanda a kundinsu babu rubutattun haruffa sai ishara ko aiki da hikima ta hanyar tattaunawar sirri da wasu abokanai na da tsofaffin abokanan tafiyar siyasa waɗanda ƙaddararsu an rubuto su a Kwankwasiya. Na tabbatar da wannan ra'ayi ta nazarin salon siyasar Kwankwaso da abokanan tafiyarsa. Baya sakin jiki da masu ilimin da suka san kimar kansu da girmama 'yancinsu, baya karsashin hulɗa da su. Idan ƙaddara ta haɗa tafiyarsu sai ya yi nesa da su ko ya yi musu zagon ƙasa don kar su yi tasiri ko tsawon rai a ƙungiyar. Ƙungiyar Kwankwasiya. Babu abin da ya haɗa ƙungiyar Kwankwasiya da ra'ayin siyasar aƙidar neman sauyi don kyautata al'umma da gina ƙasa. Babu wasu rubutattun manufofi ko takaitattun bayanai masu fayyace takamaimiyar aƙidar Madugu, balle a gwada ta da aƙidu da manufofin sauran fitattun 'yan siyasar Najeriya ko na Afirka ko na duniya. Kwankwasiya taro ne na tarkacen mabiya masu dogon buri da zaton samun mafita ta hanyar tarayya da mai gidansu wanda furucin fagalalin cikinsu ke allantawa. Rashin tarbiyya da sigar izgilancin 'yan Kwankwasiya a matsayin ƙungiya ke jawo mata farin jini da karbuwa ga matasa kangararru, tsageru, jariran 'yan siyasa da masu neman su ci banza a cikin al'umma. Don haka shugabansu a kullum yake amfani da su a matsayin karnukan farautar na siyasa. Kwankwaso yana amfani da al'adar siyasar Kanawa ta sojan sa kai don ya ci moriyar mabiyansa a matsayinsu na leburori ko karnukan farautarsa. Tabbas a cikin 'yan Kwankwasiya akwai mutane kalilan gogaggun 'yan siyasa ko masu mutunci da hankali ko ƙwararru waɗanda ba su damu da kare darajar su ko ƙimar gudunmawarsu ba. Akwai zargin tilas sai mutum ya ƙasƙantar da kansa ko wofantar da ni'imomin da Allah ya yi masa kafin Kwankwaso ya amince da biyayyarsa. Furta kalmar demokuraɗiyyar cikin gida haramun ne a ƙungiyar. Babu tattaunawa game da adalci ko tabbatar da gaskiya a lokacin rabon mukamai ko tsayawa takarar zaɓe. Yadda Madugu ya dama haka za a sha sai ɗan Musa. A mafi yawancin lokuta, bayar da irin waɗannan damarmaki sai wanda aka amince da makantar biyayyarsa. A wasu lokutan kuma suna zama hajar sayarwa kuɗi hannu, musamman idan akwai baƙuwar fuskar da ta shigo ƙungiyar da ƙatuwar jakar tsaba a makale a hammatarta. Zuwa da wuri ya fi zuwa da wurwuri, wannan ne ya sa babu mai iya cewa uffan ga kowanne irin ɗanyen hukunci da Madugu ya yanke. Ƙungiyar Kwankwasiya daidai take da rayuwar karnuka a ƙarƙashin kulawar wani ƙasar gumin tantiri wanda bai amincewa na tsare su samu sukunin tattaki ko tunani ba. Dillancin siyasa da sayan hannun jari.
Kwankwasiyya tana kama da matacciyar ƙungiyar nan ta a cicciɓa Buhari TBO, wadda muradinta na dindindin shine neman hanyar da za a kai angonta ɗakin amaryarsa ba tare da wani tanadi ko tunanin makomar miliyoyin mabiyansa ba. A matsayinsa na dillalin siyasa, Kwankwaso na ɗauke da mabiyansa a cikin jakar hannu da niyyar sayarwa ga mai buƙata don ya azarta kansa. A wasu lokutan yana iya bayar da Kwankwasawa haya ko jingina ga wata jam'iyya ko wani mutum a bisa alkawarin za a tsayar da shi takarar shugaban ƙasa ko mataimaki, gwargwadon yadda kasuwar ta kaya masa. A gaskiya Kwankwaso ya jahilci me ake nufi da aƙidar siyasa, balle ya zama sahihin jagora a siyasance. Ayyukansa na siyasa sun tabbatar da shi a matsayin dillali ko sojan haya. Wannan ne yasa duk tsalle-tsallen shigarsa da fitarsa cikin jam'iyyun siyasa yana ɗauke da Kwankwasawa dankare a cikin kwantena a matsayin hajarsa, don ko sun yi rijista a jam'iyya ko ba su yi ba, su ba 'ya'yan jam'iyya ba ne. Misali, shigarsa jam'iyyar Jama'a ta Sabuwar Najeriya NNPP da tatsuniyar tsayawarsa zaɓen shugabancin ƙasa a 2023, ya bar hajarsa tana makale da sunan shugabancin PDP na jihar Kano, wato kayan da aka yi gwanjansu Nyesom Wike ya biya Kwankwaso da dalar Amurka, amma ya bar su a shagon PDP kafin lokacin amfaninsu ya zo. Da lokaci ya yi, sai Wike ya karɓe su a Abuja a matsayin delegate na PDP daga jihar Kano, ko kuma sojojin hayar da ya biya Kwankwaso don su taya shi yakar Atiku a zaɓen fitar da gwani na PDP. Waɗannan marasa kunyar sai da suka gama kwadagon kwangilar da Wike ya ba Kwankwaso a PDP, kana suka tarar da heliman su a NNPP. Har ila yau, lokacin da babban zaɓen 2023 ya zo, jam'iyyar APC da ɗan takararta Bola Tinubu sun sake ɗaukar kwangilar Kwankwaso sojan haya don ya tsaya takarar shugabancin ƙasa a NNPP da burin mutanen jihar Kano su jefa masa ƙuri'a maimakon su zaɓi Atiku ya zama shugaban Najeriya. Autan fuka-fuki lalata abokin tashi. A matsayinsa na sojan haya, abubuwan da suke motsa gurɓatattun ayyukan Kwankwaso na siyasa sun haɗa da ƙyashi da haɗama da ƙiyayya da kuma cin amana a kowane mataki ya samu kansa. A cikin waɗanda suka tsaya wa NNPP takarar gwamna a shiyar arewa maso gabas, akwai wanda yake cike da labarin cin amana da ha'incin da yake zargin Kwankwaso ya yi masa a jihar su har gwamnan APC ya yi nasara a kansa. Babban burinsa ya yi fancale ga duk ɗan arewa da yake da haske ko alamun nasara a takarar kujerar shugaban ƙasa ko mataimaki, ta hanyar amfani da makafin mabiyansa don su tokare mutanen da suka fi shi kyakkyawan shiri ko cancanta ta kowace irin fuska. Abin takaicin, da sunan Kanawa ake tafka wannan rashin mutunci. A matsayinsa na haramtaccen gwamnan Kano zango na uku ta hanyar dabaibaye Abba Gida-Gida, akwai zargin Kwankwaso ya mayar da baitalmalin jihar Kano injinsa mai aman kuɗi ATM. Wannan ne babban dalilin ƙirƙirar Kwankwasiyya, don ya samu makamin dasa sharri da yaudara da damfara da burga da kuma ƙulla dangantakar kasuwancin siyasa idan an samu masu sha'awar zuba jari. Kwankwaso bai san yin biyayya ga wani ba sai kansa, ba shi amfanar da kowa, ƙwarewarsa a haɗamar siyasa da cin amana ta shahara. Duk wata jam'iyyar siyasa ko ɗan takarar shugaban ƙasar da ya gayyaci Kwankwaso su yi tafiya tare, ya gama kashe kansa, babu mai hankalin da zai amince masa. A yanayin siyasar arewacin Najeriya, ƙungiyar Kwankwasiyya daidai take da ciwon daji kansa, ta hanyar rungumar ladubban siyasa da juriya da kyakkyawan tsari da sadaukarwa da ingantaccen ƙuduri a tsakanin 'yan siyasa masu ruwa da tsaki, wato abokanan hamayyar Kwankwaso a Kano, ta'annatin Kwankwasiyya ga sauran al'umma zai zama tarihi. Tunanin Kwankwaso ya fi ƙarfin kaye a dandalin siyasar Kano tatsuniyar banza ce. Abubuwan da ake buƙata domin a ci nasarar tumurmusa shi a ƙasa sun haɗa da ƙawancen gaskiya, shiri cikin hikima, sadaukarwar masu ruwa da tsaki a sabuwar tafiya, da burin ta yi nasara, kwalliya ta biya kuɗin sabulun kowa baki ɗaya. A matsayinsa na gogaggen ɗan fancale ko mai taka bakin faranti ga duk wani ɗan takarar shugaban ƙasa ko mataimaki daga arewa, a shirye Kwankwaso yake a ɗauke shi sojan haya don rashin sanin mutuncin kansa. A halin yanzu watakila ya ƙura idanunsa a kan wasu taurarin siyasar arewa waɗanda ake hasashen suna sha'awar tsayawa takarar shugaban ƙasa ko mataimaki, irin su Atiku Abubakar da David Mark da Aminu Waziri Tambuwal da Nasir El Rufa'i da kuma Kashim Shettima. Zai iya kai wa kowannensu duka ko ya soke shi da wukar siyasa ta baya idan cinikinsa da Bola Tinubu ko wani ɗan takarar shugabancin ƙasa daga kudu ya faɗa. Mu bi shi a hankali.
Don mu fahimci wace alƙiblar zai fuskanta a 2027. 'Yan siyasar Arewa da dama suna zargin babu dogaro da Allah a tsarin Kwankwaso na haɗamar neman abin duniya, don haka duk wani matsayi a ƙarƙashin ikonsa na masarautun gargajiya ko na zamani na sayarwa ne ga wanda tayinsa ya fi tsoka. Masu wannan zargi na kafa hujja da tataɓurzar da ake ciki a masarautar Kano, wadda ta jima da sarakuna biyu 'yan uwan juna. Akwai alamun ginshiƙin siyasar Kwankwaso ya yi daidai da karin maganar kare da kuɗinsa. Ko kaɗan bai dace a ɗauki Kwankwaso a matsayin sahihin shugaban siyasa ba, wato jagora. Halayensa na mai kula da ayarin fatake ne, wato madugu, kamar yadda kayayyakin da yake sayarwa a kamfaninsa na kasuwancin siyasa suke kiransu. Kamfanin Kwankwasiya da dillalinsa sun jahilci me ake nufi da aƙidar siyasar gyaran ƙasa da gina al'umma. Kwankwaso bai fahimci sahihan hanyoyin da ake bi don shimfiɗa adalci da yi wa siyasa garan bawul ba. Balle kuma dilolin da yake sayarwa waɗanda a kullum suna cikin sito a kulle kafin zuwan 'yan sari. Lokacin da na yi tunanin rubuta wannan sharhi don murnar cikar NEPU shekaru 75 da kafuwa, sai na tambayi wani dattijo ɗan Kwankwasiya menene alaƙar ƙungiyar da NEPU ko PRP. Wurin bani amsa sai ya ce alaƙar Kwankwasiya da NEPU ko PRP ita ce kwaikwayon saka jar hula kawai. Bunƙasar masifin da matasa ke fuskanta na rashin alƙibla ko mafita da shaye-shaye ya sa biranen arewacin Najeriya, ciki har da Kano, sun zama maƙyanƙyasar 'yan ta'adda masu garkuwa da mutane da 'yan iskan gari. Ashe mutane irin su Kwankwaso masu sha'awar makauniyar biyayya mai rahusa ba za su rasa samun mabiyan da za su mallake da sunan siyasa ba. Don haka ya wajaba mutane masu adawa da irin su madugun Kwankwasiya su dunkule wuri guda tare da ƙirƙiro wata sahihiyar hanya wadda za su bi don su magance matsalolin da suka yi wa al'ummar Kano da siyasar ta tarnaki, har da taimakon Allah a ci nasara. Tabbas Kwankwaso ɗan kwangilar siyasar saye da sayarwa bai cancanci a siffanta shi da magajin Malam Aminu Kano a tarihin siyasar arewacin Najeriya ba. Bugu da ƙari, Kwankwasiya a matsayinta na ƙungiyar mutane masu alfaharin yi wa kawunan su kirarin su ne makafin ɗan Musa, ba ta da wata alaƙa ko kaɗan da kyakkyawar aƙidar siyasar sadaukar da kai da gwagwarmayar neman tabbatar da adalci wanda jam'iyyun NEPU da PRP suka haifar a tarihin siyasar Kano tun 1950. Cin nasarar Kwankwaso na baje kolin kasuwancin siyasa baya samuwa sai a gurɓatacciyar ƙasa, wulaƙantacciya, maciya amanar raunanan mutanenta irin Najeriya. Mafiya yawan nasarorin Kwankwaso a matsayinsa na gwamna sun faru ne a zangonsa na farko 1999 zuwa 2003, wato lokacin da ya yi aiki da mutane ƙwararru masu mutunci da kishi da cancanta da sadaukar da kai a cikin majalisa da zartarwa lokacin kan mage bai waye ba. Zangonsa na biyu da wanda yake kai yanzu na uku da sunan Abba Kabiru Yusuf, ana kwatancensa da ƙwarewa a cikin ayyukan yaudara da damfara da cin amana da yashe asusun jama'a ta hanyar ƙirƙiro wani haramtaccen tsarin samartakar ɓera mai suna asusun haɗin gwiwar gwamnatin jiha da na ƙananan hukumomi. Mafiya rinjayen ayyukan da ake gudanarwa ta wannan asusu babu su a ƙasa, don suna da layar zana, babu wanda yake iya ganin su sai mai wankin ido kamar madugu da lamuntattunsa. Cikin irin ayyuka da yake alfahari da su wasu tun a zangonsa na farko, kamar titunan kilomita 5-5 a ƙananan hukumomi, scholarship don karatu a ƙasashen waje, almarar tsayawa takarar shugabancin ƙasa, asusun haɗin gwiwa don wadata asibitoci da magunguna, katafarun gadoji a cikin birnin Kano, da kafa wasu cibiyoyin ilimi na bogi, misali cibiyar wasanni a Kura, dukkaninsu hanyoyin sace kuɗaɗen al'umma ne na kai tsaye da rana tsaka. Misali, kwanakin baya tsohon sakataren gwamnatin NNPP a jihar Kano, Baffa Abdullahi Bichi, ya furta cewa idan ya buɗe bakinsa game da sace-sacen da ake yi a wannan gwamnati ta Kwankwasiya, sai mutanen Kano sun kori Kwankwasawa da ruwan duwatsu. Ya yi alkawarin amayar da duk abin da ya sani bisa dogaro da rubutattun bayanai idan lokacin yin hakan ya zo. Muna ji, muna gani, muna kuma saurare. A zaton Kwankwaso yana da wayo da zai wofantar da hankali da tunanin kowa a kullum. Farfagandarsa bata hana mutane fassarar gwamnatinsa ta NNPP da sunan daular gafiyoyi da dandalin samartakar beraye ba. A tunaninsa watakila har da jahili bai san kifi na ganin ka mai jar koma ba, lallai gobe za a sha kallo, idan tarko ya kama burgu asiri zai tunu.
Mutane da yawa sun ɗauki Kwankwaso mai girman kai saboda zaton ya fi kowa. A gaskiya ban amince da wannan ra'ayi nasu ba. Kwankwaso na fama da ƙalubalen tunanin gazajjen mutum saboda rashin cancantarsa a fuskokin shugabanci masu yawa. Wannan dalili ne ya sa shi ƙaryar yana da digirin da girgir lokacin da ya zama gwamna a 1999. Mutumin da Allah ya girmama da zama gwamnan Kano kuma mai cikakken hankali ba zai share irin wannan ƙaryar ba. Gazawarsa watakila da rashin samun cikakkiyar tarbiyya a ƙungiyarsa sun sa shi nishaɗin wulaƙanta muhimman mutane masu mutunci waɗanda kowa ke girmamawa bisa cancanta a cikin al'umma. Misali, ya ci mutuncin sarkin Kano Ado Bayero, ya yi wa Aminu Ɗanta ta rashin kunya, ya wulaƙanta Abubakar Rimi, ya muzanta ubangidansa wanda ya tsamo shi yana gantala a karkara ya koya masa siyasa Hamisu Musa, ya yi wa malaman addini a shari'a waɗanda suka yi tir da halayyarsa. Ayyukan Kwankwaso na taɓargaza sun zarce girman kai, ya kamata iyalai da masoyansa su fara tunanin hanyoyi da za su bi don shawo kan al'amarin. Allah ya sa a dace, amin. Kwankwasa ne shi kaɗai jal yake da kaso mafi yawa cikin gurɓacewar tarbiyyar siyasa a jihar Kano da raunana jam'iyyunta da yaudarar matasanta, wanda a dalilin haka harkokin siyasa suka zama baje kolin saye da sayarwa a kamfanin Kwankwasiya. Idan mutane masu mutunci da dama da tunani suka kawo sabon tsari ta fuskar tsarkake harkokin siyasa da tarbiyyantar da matasa sanin muhimmancin siyasar aƙida da sadaukarwa, share Kwankwaso da kasuwancin siyasar kamfanin Kwankwasiya a dandalin siyasar Kano da yardar Allah kamar yanzu ne. Ya kamata duk sahihan ƙungiyoyin matasa da jam'iyyun siyasa da ɗaiɗaikun mutane masu aƙidar gyara ƙasa da gina al'umma su fahimci kamfanin kasuwancin siyasa na Kwankwasiya mallakar Kwankwaso wata gaba ce da guguwar gurɓatacciyar dimokuraɗiyya ta yaryaɗa ta a jihar Kano, kuma kowa ya guje ta. Idan wannan sharhi ya sa wasu masu karatu tunani akan zurfin gurɓacewar harkokin siyasar arewacin Najeriya, musamman a jihar Kano, kuma suka amince da muhimmancin a jaddada manufofin jam'iyyun NEPU da PRP, sai in yi gudar na cika burina. NEPU sawaba, PRP nasara, Kwankwasiya asara. Masu sauraro, iya abin da ya tattara kenan cikin wannan mukala ta Dr. Auwal Anwar, masanin tarihi, malamin falsafa kuma ƙwararren marubuci a fannin tarihin ƙasar Arewa da adabi. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano nake fatan za a huta lafiya.